Zan biya wa mutum ɗaya a cikin mutane guda biyun nan Saudiyya, wato umara, ta wannan maulidin da zamu shiga insha Allah. Ku zaɓan min a cikinsu, ko malami na da ya koyar da ni Qur'ani, ko kuma ɗana wanda na haifa, wato Samir. Ba kowa ya san shi ba, an fi sanin Najima. So akwai Samir, akwai Ramadan, maza. So ba kowa ya san su ba su. Saboda haka I'm confused. Ban daɗe daga harami ba, yanzu ina Makka. So na ce ya kamata in biya wa mutum ɗaya a cikin waɗannan mutum biyun umra, ko dai Samir da ni na haife shi, babban yaro na kenan, ko kuma Malam Mujtafa wanda shi koyar da ni Qur'ani. So da haka jama'a, duk wanda kuka zaɓa, I promise shi za a biya wa insha Allah. Alhamdulillah, ya Allah ya kawo mu, ya kawo mu, ya kawo mu, ya kawo mu, har ya sa mun na zo da mahaifiyata, na zo da matata, na zo da 'yata Najima. To yanzu a cikin mutanen nan guda biyu kuma ina so in ƙara biya wani a cikin su, ko ɗana Samir ko malami na Malam Mujtaba. Duk wanda kuka zaɓa insha Allah a comment section shi za a kawo. Saboda haka ina nan ina jiran commentin ku. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu yi komai domin shi. Saboda haka dukkan su wayannan mutum biyu suna da muhimmanci a gurina a rayuwata. Kar ku manta, shi wancan ni na haife shi, ɗana ne biologically. Shi kuma wancan malami na ne, shi koyar da ni Alƙur'ani, ya koyar da ni hidimar Allah, ya koyar da ni yadda zan tunkara Allah, yadda zan kalla Allah, yadda zan karanta Qur'ani da sauran abubuwa. Saboda haka ku zaɓan min dai a ciki insha Allah, a cikin wayannan mutum biyu na muku alƙawari duk wanda kuka fi zaɓa shi za a kawo ƙasar Saudiya, ƙasa mai albarka. Na gode. Kuma wannan maulidin da za mu shiga insha Allah, kowane ne a cikin su tare za mu dawo da shi insha Allah inda rai da lafiya. So da haka let's go, bari mu ga waye winner. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.